شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan shiri mai tarin albarka. Idan ba ku mance ba, a darasinmu na jiya mun faro magana kan fadalan azumi, fadalan azumi a dunkule, wanda ya shafa da azumin nafila da kuma azumin farilla. A darasinmu na jiya mun ambaci hadisai guda uku, yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hadisi na huɗu, as-sawmu yudkhilul janna. As-sawmu yudkhilul janna. Azumi yana shigar da mutum aljanna. Daga abubuwan da za su yi hanzarin shigar da mutum aljanna akwai azumi. Wani sahabi mai daraja ana kiransa Abi Umama Albahili, Allah ya ƙara masa yadda. Abi Umama ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa manzon Allah, dullani ala amalin adkhulu bihil janna. Qala alayka bis-sawmi la mithla lah. Abi Umama ya ce, na ce ya manzon Allah, ka nuna min wani aiki wanda in na aikata zan shiga aljanna, dalilinsa zan shiga aljanna. Sai manzon Allah ya ce masa, alaika bisaumi, na umarce ka da yin azumi. La mislala, azumi ba wata ibada kwatankwacin azumi ko da ya kai azumi saurin shigar da mutum aljanna. Aikin da za ka riƙe yanzu yanzun nan ya zama dalilin tsiranka, ya zama dalilin shiganka aljanna, manzon Allah ya ce azumi ne. Shi yasa ya ce ma Abi Umama Albahili, alaika bisawmi la mislala, na umarce ka da yin azumi. Azumi bayi da kwatankwaci, azumi bayi da misali wajen saurin shigar da mutum aljanna. Hadisi na biyar, as-siyamu yashfa'u lil abdi. Azumi zai ceci mutum a ran tashin kiyama. Idan alkiyama ta tsaya, aka kawo ka za a maka hisabi, aka kawo ki za a miki hisabi. Suranta kamar ga mutum an tsai da shi, kamar a kotu ne, ya shiga ɗan akwatin nan za a fara shari'a. To haka alkiyama take, ga ka an kawo ka, ga ki an kawo ki, za a fara shari'a. Sai a ga azumi ya zo, sai ya zo ya ce, ya Allah, wannan bawan naka ka bani cetonsa. Bari manzon Allah ya gaya mana abin da zai faru a ran tashin kiyama. Manzon Allah ya ce, as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil abdi yawmal qiyamati. Yaqulu siyamu, ay rabbi, manatuhu at-ta'ama wash-shahwa fashafini fihi. Wa yaqulu al-qur'anu manatuhu an-nawma bil-layl fashafini fihi. Qala fayushaffa'an. Manzon Allah ya ce, in alkiyama ta zo, in alkiyama ta tsaya, za a yi hisabi wa mutum azuminsa, sai ya zo ya ce, ya Allah, wannan bawan naka na hana shi ci, Na hana shi sha, na hana shi sha'awarsa na farji da abin da yake buƙata. Ya Allah, ina roƙonka Allah ka bani ceton wannan bawa, Allah ka bani ceton wannan bawa. Ƙur'ani ma sai ya ce, ya Allah, wannan bawan naka na hana shi baccin dare, tilawa yake yi, karanta ni yake yi, Allah ka bani cetonsa. Manzo Allah ya ce sai a ba da azumi da Alƙur'ani ceton bawa, sai su ja shi zuwa aljanna. Suranta ga azumi da ƙur'ani sun wuce gaba, kana bin su a baya har zuwa aljanna. Ko suranta ga azumi da Alƙur'ani, ɗayansu na gaba ɗayansu na baya, an sa ka a tsakiya har zuwa aljanna. Allah muna roƙonka da rahamarka, Allah ka yi mana baiwa da haka. Allah ka sa azuminmu ya cece mu a ran tashin alkiyama. Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu a ran tashin alkiyama. Hadisi na shida, as-siyamu kaffara. Azumi kankaran zunubi ne, azumi kafara ce. Akwai waɗansu ayyuka ko laifuffuka wanda idan mutum ya aikata ya cancanci a masa horo a duniya ko ya cancanci a masa azaba a lahira. Amma daga matakan da zai bi, wato Allah ta'ala ya gafarta masa waɗannan laifuffukan ba sai an masa horon ba a duniya da lahira, to akwai azumi wanda in yayi yayi kafara. Idan mutum ya kashe wani da kuskure ba da ganganci ba, aka yi masa afuwa, to tsakaninsa da 'yan uwan mataccen zai biya diya, kuma tsakaninsa da Allah ai ya kashe wa Allah bawa ne, sai ya yi kafara kafin Allah ya yafe masa. To daga kafaran da zai yi akwai azumi. Idan mutum ya aikata waɗansu kurakurai a aikin haji, hajjinsa ya samu illa, daga abin da zai yi a kau da wannan illa a yafe masa, an shar'anta masa zai yi azumi. Idan mutum ya yi rantsuwa kuma yake so ya karya rantsuwan tasa, daga cikin hanyoyin da zai bi ya zama bai yi laifi ba akwai azumi. A sai azumi kankara ce, azumi kafara ce ga waɗansu zunubai da mutane ke aikatawa. Sannan kuma a wani hadisi manzon Allah ya ce, fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiru has-salatu was-siyamu was-sadaqa. Manzon Allah ya ce fitinan mutum, wato kurakuran mutum da za su faru a cikin dukiyansa da iyalansa da makwabcinsa, wanda Allah ka iya kama shi da shi a lahira, abinda zai kankare masa waɗannan kurakurai akwai sallah da azumi da sadakoki. Yanzu haka zamanmu da matanmu, zamanmu da 'ya'yanmu, zamanmu da iyalanmu, akwai kurakuran da muke yi, akwai 'yan sakacin da muke yi a matsayinmu na masu gida, wanda in ba mu yi sa'a ba Allah ya mana afuwa yana iya kama mu da wannan laifi domin amana ya bamu. A mu'amalanmu da makwabtanmu ana iya samun kurakurai wanda in Allah bai mana afuwa ba zai iya kama mu da shi. A hanyar neman kuɗinmu, hanyar sana'anmu, hanyar samunmu, muna cin karo da waɗansu 'yan kurakurai wanda in Allah bai so ba sai ya gafarta abin da sai wato bai so ya gafarta mana ba sai ya kama mu da su a ran tashin kiyama. Amma sai manzon Allah ya ce sallolinmu da azuminmu da sadakanmu sai su kankare mana waɗannan kurakurai, Allah sai ya wanke mu. A sai kun ga daga cikin kankara ɗin akwai azumi. Na bakwai, arrayyanu lissa'imin. Aljanna tana da ƙofofi. Akwai ƙofa na musamman da aka keɓe, aka sa wa ƙofan suna arrayyanu. Wannan ƙofan ƙofar masu shiga, wato ƙofar masu azumi ne. Ta wannan ƙofa masu azumi za su shiga aljanna. Ba waɗansu da za su shiga aljanna ta wannan ƙofan sai masu azumi. Idan sun shiga sai a kama ƙofan a kulle, ba wani mai shiga ta ƙofan sai su. Wannan daraja ce ta musamman da Allah ke bada masu azumi. An karɓi hadisi daga Sa'adu, daga Sahal dan Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyanu yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamati la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun fa idha dakhala akhiruhum ughliqa wa man dakhala shariba wa man shariba lam yazma abadan.
Manzo Allah ya ce a ƙofofin aljanna akwai wani ƙofa ana kiransa Rayyan. Ta nan ne masu azumi za su shiga aljanna. Ba wani mahalukin da zai shiga aljanna ta wannan ƙofa sai masu azumi. Idan suka gama shiga, har na ƙarshen su ya shiga, sai a kama ƙofan a kulle, ba wani mai ƙara shiga ta wajen. Duk wanda ya shiga ta wajen kuma yana shiga, za a ba shi wani ruwa ya sha. Idan ya sha wannan ruwan, ba zai ƙara jin ƙishin ruwa ba har abada, sai dai ya sha ruwa akan sha'awa, amma ba akan wai yana jin ƙishin ruwa ba. Masu samun wannan daraja kawai masu azumi ne. Masu sauraro na, a darasinmu na gobe zan kammala mana bayani akan fadalan azumi, in kuma ɗora mana bayani akan fadalan watan Ramadana. Watan Ramadana yana da ƙarin falala nasa na musamman, ƙari akan wannan da muke ambata na azumi. Yana da waɗannan falalan, kuma ya ƙara da wasu falaloli wanda sauran azumi ba su da shi. Mu haɗu a darasinmu na gobe mu ji fadalar Ramadana da kuma ƙarashin bayani akan fadalan azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
All across ocean and